Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Musamman a yanzu da Allah ya kama wani lokaci wanda mun kammala azumin watan Ramadan, mun kammala harkar sallah, duk da yake dai wasu suna cikin harkar shagalin sallah, musamman 'yan uwan nan namu, abokan namu Fulani, wanda su shagalin sallah su ana daɗewa ana yi. To mu ma ɗin da ya haka da tunda akwai su yaku har yanzu suna Shoprite, wasu kuma suna cikin gari, wasu kuma suna nan daga waɗanda ke zuwa suna ya dai danganta dai kawai, wasu zo su ci tuwo, wasu kuma je su yi wanka a sa kaya tsadaddi. To an ce idan kiɗi ya sauya sai rawa ta sauya. To tun da mun riga yanzu mun kammala sallah, dama alƙawalin da na yi na ce a duk lokacin da muka kammala sallah ƙarama, wato zan ci gaba da kawo wannan darussuka na saba kawo, musamman na CorelDRAW da kuma Adobe Premiere Pro da kuma Adobe After Effects da kuma Adobe Audition da kuma Adobe Illustrator. To har yanzu dai ƙudurin nawa yana nan wanda ba daina na yi ba. Ina so ne har in ga cewa mun kammala waɗannan shagulgullan da muke. To a yanzu kuma Allah ya sa mun kammala. Akwai waɗanda suke tambaya na, misali kaman CorelDRAW nasu yana rikicewa. Waɗanda idan CorelDRAW ya rikice, ko da a ce ka sa shi a cikin kwamfutan ka. To idan wani rikice ma ɗin nan, ko da ka fiddo shi ka yi installing nashi, ka sake so wani CD ka sa, ko ka sake downloading ka ɗora. To still dai wannan damuwar tana nan, ba hita za ta yi ba. Yadda malamin mu yake ce muna, ma'ana malamin gida, ma'ana Malam Hizaku, yadda ya karantar da mu shine a duk lokacin da CorelDRAW ta rikice ma, kamar misali a ce na buɗe CorelDRAW kamar yadda kake gani kamar haka, abin da yake gaya mana shine akwai wasu shortcut key a cikin tarin madannai ɗinka, akwai wasu maɓallin ne waɗanda za ka iya danna, waɗanda kai tsaye bayan ka danna waɗannan maɓallin nan, shi CorelDRAW naka zai reset as default factory setting, ma'ana zai koma akan yanayin yadda yake a da. Saɓanin yadda akwai graphic designer da yawa waɗanda CorelDRAW nasu yana rikicewa. Idan CorelDRAW ɗin ya rikice, to duk yadda zaka je ka so sabo ka ɗora akan wannan kwamfutan, in dai ba formatting ɗin ta kai ba, to ba zai taɓa dawowa ba. Ma'ana shine abin da ke ni. Kamar yanzu misali, kamar yadda fuskar kwamfuta ta take a haka, da yake yana kallo ne saboda sakamakon software ɗin nake amfani da ita wajen recording wannan bidiyon tana da nauyi. To kamar abin nuhi anan shine kaman CorelDRAW ɗin ya ɗan rikice, bayan ya rikice sai ka je ka siyo wani software ɗin. Bayan ka je ka siyo wani software ɗin, sai ka yi installing. Da ka yi installing ɗin software ɗin, still bai daina abin da yake yi ba. To a nan abin da za ka yi shine, wato ɗalibi, a tarin madannan keyboard ɗinka na kwamfuta za ka danne F8, sannan sai ka yi caka hagu akan kusun jaɓan na'uranka. Kana dannawa kai tsaye zai tambaye ka, shin kana son ka maida shi a yadda take a da ne kamar yadda kamfani ta tsara, ko kuma a'a kana son ka ƙyale shi a haka? Amma dai tambayar shine, amsa shine iye ko a'a. To anan to kai dama me ya kawo ka? Kai dama abin da ya kawo ka ai ka maida shi akan a yadda yake a daɗin ne, ba wai ka maida shi a yadda yake ba. Sai ka danna masa yes. Dama CorelDRAW kowa ya san normally da Turanci yake, ba da Hausa yake ba, misali in dai ba gaba an ka sa yaran Hausa ba. Kana danna mai yes, kai tsaye zai koma maka a yadda yake. To ni da yake software din nake amfani da ita musamman wajen gudanar da ɗaukan hoton bidiyon tana ɗan yi min slow sakamakon wasu ayyukan da na buɗe, amma insha Allahu zan nuna muku yadda abin yake. Ma'ana a jikin tarin madanai ɗinka na keyboard, a lokacin da ka hita daga CorelDRAW, misali yanzu bari in yanke CorelDRAW ɗin sakamakon naga kamar yana ɗan wani delay. To misali idan kana so ka mai da CorelDRAW ɗinka a yadda take a da bayan ta rikice ma, wataƙilan ka ɗauko wannan ɓangare, ka ɗauko wannan ɓangare, sai ya rikice maka ɗin nan. Akan mouse ɗinka, ma'ana akan keyboard, sai ka danne da jaɓan na'urar ɗinka. Bayan ka danne haka, sai ka danne F8, sai ka caka. Bayan ka caka, kamar yadda kake gani ya danna "Are you sure you want to overwrite the current workspace with the factory default?" To a nan da yana tambaya, shin kana so ka mayar da asalin CorelDRAW ɗinka a yadda yake bayan ka rikita shi? A nan sai ka danna mashi kalmar yes. Kana danna mai yes, me zai faru? Duk iya shirmen da ka yi a can cikin CorelDRAW ɗin, wataƙilan ka ɗauko wannan wajen ka maida nan, ka ɗauko wannan wajen ka maida nan, to kai tsaye zai shishirya ma komai ka ya buɗe. Idan akwai abubuwan da ka saita amma ka sani yan ƙananan saite-saite, dukkan su in dai ba haka kamfani ta tsara shi ba, to za su cire.
A taƙaice, wannan abin da muka koya kenan daga malaminmu, ma'ana Malam Hizzako, malaminmu na Gombe. Yanzu idan ka duba, ɗalibi, har hatta colour ɗin da na saita CorelDRAW ɗina ɗazu, idan ka duba CorelDRAW ɗina da ke buɗe, yana kan black background, akan cyan background. Amma a yanzu haka kai tsaye CorelDRAW ya koma akan white background, sakamakon a lokacin na install ɗin software ɗin yana akan lokacin white background. To, wannan ita ce hanyar da ya kamata ga duk graphic designer wanda ya rikita CorelDRAW na shebi. Ma'ana, kada a manta, akan tarin madanai ɗinka na keyboard zaka danna F8. Kana danna, sai ka danne a jaban na'urarka akan caga hagu. Kana danna caga hagu, sai ka danna F8, ka riƙa caka kawai, za ka ga ya baka wannan ɗin. Bayan ya baka wannan ɗin, kai tsaye zaka danna mai yes ga tambayar da ya ma, shikenan an wuce wurin. A taƙaice, wannan shine amsa.